Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da warhaka, da fatan kuna lafiya kuma muna masu fatan alkhairi a gare ku. Ga cikakkun labaran duniya. Wannan labarin da za mu karanto muku shi ne gaskiyar zance game da kuɗaɗen Najeriya sabbi wanda aka yi. Kuna ta jin labarai suna yaɗuwa a kafafen sada zumunta ko gidajen rediyo game da sanarwar da CBN ta yi a kan sabbin kuɗaɗen Najeriya. To wannan labarin shi ne gaskiya haƙiƙanin zancen. Babban Bankin Najeriya CBN ya sanar da ƙara wa'adin daina karɓar tsaffin takardun kuɗi zuwa 10 ga watan Fabrairu. Gwamnan Babban Bankin Godwin Emefiele ne ya sanar da hakan cikin wata sanarwar da ya fitar a ranar Lahadi. Gwamnan ya ce zuwa yanzu CBN ya karɓi Naira tiriliyan 1 da biliyan 900 na tsaffin takardun kuɗi, inda kuma ya ce saura Naira biliyan 900 ya kammala karɓar tsaffin takardun kuɗaɗen. Ya yi bayani cewa sai da CBN ya nemi sahalewar Shugaba Muhammadu Buhari domin ɗage wa'adin karɓar tsaffin takardun kuɗin, wanda kuma ya amince a ƙara wa'adin da kwana 10. Sakamakon halin da ake ciki, mun nemi umarni kuma mun samu daga shugaban ƙasa kamar haka: ƙarin kwanaki 10 na karɓar tsaffin takardun kuɗi daga 31 ga watan Janairu zuwa 10 ga watan Fabrairu na gobe. Za a ci gaba da karɓar kuɗin daga hannun 'yan Najeriya a hukumance, inji sanarwar. Dama ta kwana 7 daga 10 zuwa 17 ga watan Fabrairu domin al'umma su iya mayar da tsofaffin kuɗaɗensu Babban Bankin Najeriya bayan cikar wa'adi, kamar yadda doka ta ba da ta 23 da ta 22 ta Babban Bankin da ya tanada. Wannan rahoton kuma ya fito ne bayan da CBN ya yi ƙarin kwana 10 a bisa kan daina amsar sabbin kuɗin Najeriya. Majalisar Wakilai ta yi watsi da ƙarin wa'adin da CBN ya yi. Kwamitin Majalisar Wakilan Najeriya kan sauya fasali da musanya tsaffin kuɗi ya yi fatali da ƙarin wa'adin kwana 10 da Babban Bankin ƙasar ya yi na amfani da tsoffin takardun kuɗin. A wata sanarwa da gwamnan Babban Bankin Godwin Emefiele ya fitar ranar Lahadi, ya ce shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ne ya sahalewa CBN ɗin ƙarin wa'adin zuwa ranar 10 ga watan Fabrairu. To sai dai a martanin kwamitin ƙarƙashin jagorancin shugaban masu rinjaye na majalisar Alhassan Ado Doguwa ya yi watsi da ƙarin wa'adin, yana mai cewa dole CBN ya yi biyayya da sashe na 20 ƙaramin kashi na 3 da na 4 da kuma na 5 na dokar CBN. Idan za a iya tunawa dai, a ranar Talata ne majalisar ta kafa kwamitin da zai duba batun wa'adin da CBN ɗin ya saka, bayan 'yan ƙasar da dama sun yi ta kokawa kan irin wahalhalun da suke sha a ƙoƙarinsu na musanya kuɗaɗensu. Doguwa ya ce, wa'adin kwana 10 da CBN ɗin ya ƙara ba mafita ba ne, mu abin da kawai muke buƙata a matsayinmu na 'yan majalisa shi ne CBN ya yi biyayya ga sashe na 20 ƙaramin kashi na 3 da na 4 da kuma na 5 na dokar CBN. A matsayin Najeriya na ƙasa mai tasowa kuma mai bin tafarkin dimokuraɗiyya, dole mu yi biyayya da abin doka wanda ya tanadar. Ya ƙara da cewa Majalisar Wakilan za ta bayar da umarnin kamo gwamnan babban bankin domin tilasta masa bayyana a gaban kwamitin. Doguwa ya ci gaba da cewa kwamitin zai ci gaba da aiki har sai ya tabbatar da biyan buƙatun 'yan ƙasar kamar yadda doka ta tanadar. Yayin da yake bayyana ƙarin wa'adin kwana 10 da cewa wani abu ne ba komai ba ne ba illa yaudarar 'yan ƙasar tare da ƙara jefa tattalin arzikin ƙasar cikin halin ni'yasu. Doguwa ya ce dole ne gwamnan babban bankin ya bayyana a gaban Majalisar Wakilan ko kuma ya fuskanci barazanar kama shi ta hanyar yin amfani da ƙarfin da doka ta tanadar domin majalisar. Doguwa ya kuma ce matakin na babban banki na iya yin barazana ga babban zaɓen da ke tafe. Ga wani rahoton: Har yanzu Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai yi magana kan kisan Fulani da aka yi da bam ba. Allah wadai wallahi, inji Miyetti Allah. Ƙungiyar kare haƙƙin makiyaya ta Miyetti Allah (MACBAN) ta bayyana takaicinta game da shirun gwamnatin tarayya da Shugaba Muhammadu Buhari ya yi kan harin bam ɗin da ya hallaka masu Fulani guda 40 a jihar Nasarawa. Ga wani rahoton: Nasara daga Allah, dakarun sojoji sun murƙushe 'yan ta'adda 32 da babban kwamandansu Abu Iliya a Borno. Dakarun Rundunar Sojojin Najeriya na Operation Haɗin Kai tare da haɗin gwiwar 'yan sa-kai na CJTF sun murƙushe mayaƙan ƙungiyar ta'addanci 32 a jihar Borno.
Haka zalika, dakarun sojojin sun kashe babban kwamandan Boko Haram, Abu Iliya, a yayin wani samame da suka kai a sansanin 'yan ta'adda da ke ƙaramar hukumar Konduga ta jihar Borno. An yi musayar wuta tsakanin sojojin da 'yan ta'addan. An tattaro cewa dakarun sun cimma wannan nasara ne a yayin wani zazzafan fatirol da suka kai a wasu maɓoyar Boko Haram a ƙauyukan Kyamari, Habasha da Yuwe. Wasu majiyoyin tsaro sun bayyana ma Zagazola Makama cewa dakarun sun yi karo da 'yan ta'addan a yayin da suke fatirol a Yuwe, wanda ya yi sanadiyyar musayar wuta a tsakaninsu. Majiyoyin sun bayyana cewa sojojin sun yi nasarar lallasa mayaƙan na Boko Haram, yayin da sauran suna tsere saboda ƙarfin wuta daga sojojin, inda suka yi watsi da kayayyaki da makamansu. Rundunar sun kuma lalata kekuna 50 da aka samu a maɓoyar 'yan ta'addan. Jim kaɗan bayan ya karɓi ragamar aiki, Manjo Janar Ibrahim Ali, sabon kwamandan JTF da Operation Haɗin Kai a Arewa maso Gabas, ya sha alwashin jajircewa wajen yaƙi da ta'addanci. Ya bayyana cewa dole a haɗa hannu don ganin ƙarshen ta'addanci a yankin Arewa maso Gabas. A wani labarin kuma, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party, Peter Obi, ya roƙi al'ummar jihar Borno da su ba shi dama ya sauya Najeriya ta yadda kowa zai kwankwaɗi romon daɗi. Obi, wanda ya ziyarci jihar a ranar Asabar 28 ga watan Janairu, inda ya ce ya yi wa al'ummar Arewa tanadi na musamman a gwamnatinsa. Ga wani rahoton: Zaɓen shekara ta 2023, 'Yan sandan Najeriya sun samu horo kan kunce abubuwan fashewa kamar su bam. Rundunar 'Yan Sandan Najeriya ta kammala bayar da horo ga jami'anta masu aiki a ɓangaren lura da abubuwan fashewa gabanin babban zaɓen ƙasar da ke tafe. A wata sanarwa da rundunar ta fitar ta ce Babban Sufeton 'Yan Sandan ƙasar Usman Baba Alƙali ne ya amince da bayar da horo a kan hanyoyin da ya kamata a bi don kare kai daga abubuwan fashewa gabanin babban zaɓen ƙasar da ke tafe. Sanarwar ta ce horon na daga cikin tsare-tsaren Babban Sufeton 'Yan Sandan na ya tabbatar da bayar da horo a kan lokaci ga jami'an 'yan sandan, musamman waɗanda suke da wata ƙwarewa ta musamman. Bayan kammala horon wanda aka gudanar a birnin Legas, an kuma raba wa jami'an wasu na'urorin gano abubuwan fashewa da na kunce bama-bamai waɗanda Majalisar Ɗinkin Duniya da haɗin gwiwar ƙasar Amurka suka bai wa rundunar 'yan sandan. Babban Sufeton 'Yan Sandan ƙasar ya kuma tabbatar wa 'yan ƙasar cewa rundunar ta ɗauki matakai domin tabbatar da cewa ta daƙile yaɗuwar abubuwan fashewa, musamman a wuraren da al'umma suke harkokinsu. Haka kuma ya ce an girke jami'an 'yan sanda da suka samu horon tare da na'urorin cikin shirin ko-ta-kwana domin sanya ido kan shigo da abubuwan fashewa cikin ƙasar ta ɓarauniyar hanya. Yayin da yake jawabi kan shirin da rundunar ta yi kan babban zaɓen ƙasar da ke tafe, Babban Sufeton 'Yan Sandan ya umarci kwamishinoni da mataimakansu a faɗin ƙasar da su ci gaba da aiki tare da sauran hukumomin tsaron ƙasar domin tabbatar da yin zaɓen ƙasar cikin kwanciyar hankali. Ga wani rahoton: Gwamnatin Somalia ta kashe mayaƙan Al-Shabab fiye da 130. Gwamnatin Somalia ta ce hukumar tsaron ƙasar da sashen tattara bayanan sirri na ƙasar sun ƙaddamar da hare-hare kan ƙungiyar Al-Shabab. Gwamnatin ƙasar ta ce ta kashe mayaƙan ƙungiyar fiye da 136 a yankin Shabelle na ƙasar. Haka kuma bayanan da gwamnatin ke fitarwa sun nuna cewa dakarun gwamnatin sun raunata mayaƙan ƙungiyar 98 a hare-haren da ta ƙaddamar a yankin. Gwamnatin Somalia dai ta kwashe shekaru tana yaƙi da ƙungiyar Al-Shabab. Ga wani rahoton: An kama 'yan sanda biyar bisa zargin kisan kai a Amurka. Rundunar 'Yan Sandan ta birnin Memphis da ke Amurka ta kama jami'anta biyar bisa zargin kashe Ty Nichols, tare da soke rundunarta ta musamman mai yaƙi da laifukan kan titi ta Scorpion domin maido da zaman lafiya a unguwanni, wanda aka zargi jami'anta da haddasa mutuwarsa. Rundunar mai jami'ai 50 an ɗora mata alhakin yaƙi da miyagun laifuka a wasu sassan birnin, to sai dai yanzu an soke rundunar bayan da aka ga jami'anta a wani bidiyo suna dukan Mr. Nichols, mai shekaru 29, a ranar 7 ga watan Janairu. A wata sanarwa da rundunar 'yan sandan birnin ta fitar ta ce ta yanke shawarar soke rundunar gaba ɗaya domin martaba rundunar.
Iyalan Mr. Nichols sun yi maraba da wannan matakin a wata sanarwa da suka fitar ta hannun lauyansu, suna masu kira ga hukumomi da su yi abin da ya dace domin hukunta mutanen da aka zarga da aikata kisan gillar kan Mr.
Allah subhanahu wataala na cewa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum, duk abin da ya same ku na damuwa da musiba, to hannayenku ne suka ja muku. To mu sani wa'annan hannayen har da dangwala ƙuri'a a ciki.
Nichols domin yi wa al'ummar Memphis adalci.
Dangwalawar da kai, wanda zaka dangwala ma, in ka dangwala mutum sai Allah ya tambaye ka wannan mutumin da ka dangwala haƙƙi ne, ka yi abin da ya dace ko bai dace ba.
A watan Oktoban shekara ta 2021 ne aka ƙaddamar da rundunar domin yaƙi da aikata munanan laifuka kamar satar mota da ayyuka masu alaƙa da 'yan daba.
Saboda haka ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu zaɓi waɗanda suke da ilimi na addini da ilimi na zamani, wanda in an haɗa su to kaga akalla an samu two sim kenan, dual sim kenan, ko an samu biyu, in nan ba sabis nan akwai.
Tuni dai aka kori jami'an 'yan sandan biyar waɗanda aka samu da laifin kisa na makon da ya gabata.
Sannan kuma daga ƙarshe ina son in kira musamman ga mutanen mu cewa kada a bi abin da muke da shi kan jam'iyya, sai jam'iyya kaza, sai jam'iyya kaza.
An kuma gabatar da su a gaban kotu ranar Alhamis, inda aka tuhume su da laifin kisan kai da wasu laifuka masu alaƙa da kisan gilla.
In mutum bai fito babbar jam'iyya ba, ba zai ci takara ba ko wannan ba wannan yana cin karo da tauhidi.
To sai dai lauyoyin biyu daga cikin jami'an sun ce jami'an ba su amince da laifin ba.
Abin da ke tauhidi, Allah subhanahu wataala yana cewa qul allahumma malikal mulk, Allah ne ke ba da mulki, shi ke mallake mulkin, bai ce mulki na hannun jam'iyya kaza ba ko jam'iyya kaza.
Ɗaruruwan masu zanga-zanga ne da suka taru a harabar shelkwatar 'yan sandan birnin Memphis suna neman sauyi a rundunar 'yan sandan wanda suka ce tana aikata zalunci a birnin da ma ƙasar baki ɗaya.
Cewa sai ka shiga jam'iyya kaza ne zaka iya cin zaɓe, wannan yana nuna Allah bai iya baka sai ya haɗa da jam'iyya kaza kenan. Akwai karanci a cikin tauhidi.
"An soke rundunar da ta kashe Ty," inji wani mai zanga-zanga da yake magana da tarho a taron jama'ar waɗanda suka fake da sowa.
Saboda haka ya kamata mu gane cewa ba jam'iyya ba ce. Mutane ku gane ku ne ke yin zaɓe. Saboda haka ku hito ku zaɓi wanda ya cancanta.
A zantawar da BBC ranar Juma'a, shugabar 'yan sandan birnin City Davis ta ce an samar da rundunar Scorpion ne domin magance laifukan 'yan bindiga a birnin.
Duk wata jam'iyyar da ake cewa jam'iyya wacce da jam'iyya wacce, sai da kuka haɗu sannan ta zama. Saboda haka har yanzu ina son 'yan Najeriya su gane cewa su ne ba jam'iyya ba ce, kuma ka akalli jam'iyya, akalli mutanen da ke cikin jam'iyyar.
To amma ta yarda cewa jami'an rundunar da suka kashe Ty Nichols sun aikata zalunci.
Saboda haka ko jam'iyya karama ko jam'iyya babba, kowace jam'iyya mutum mai nagarta ya fito a je a zaɓe shi.
"Muna auna ayyukan da rundunonin da ke ƙarƙashi," inji ta.
Ku ne ke zaɓe. A ita siyasa it is a game of numbers.
"Wannan mataki ne da ya wajaba mu ɗauka.
Saboda haka namba ce kawai ta mutane ake nema, ko ina mutane suka karkata to nan ne babbar jam'iyya.
Muna buƙatar yin ayyukanmu a buɗe ga jama'a." Da farko 'yan sandan sun ce sun tsayar da Mr.
Ko muna kira ga mutanen Najeriya da jihar Katsina da Katsina Local Government su jarraba wannan jam'iyyar tamu, insha Allah za su tabbatar da cewa ba jam'iyya ba ce, mutanen da ke cikin jam'iyyar ne insha Allah.
Nichols ne kan zarginsa da tuƙin ganganci, wanda kuma ba a tabbatar da shi ba. Ya mutu ne ranar 10 ga watan Janairu a asibiti kwanaki uku bayan dukan da ya sha a hannun 'yan sandan.
Na gode ƙwarai, assalamu alaikum. Bangaren zaɓe, a kiran da nake da shi shine mu yi haƙuri, mu yi zaɓe don Allah, kada mu yi zaɓe don kuɗi.
Kamar sauran jami'an 'yan sandan biyar da ake zargi, shi ma Mr. Nichols baƙar fata ne.
Yin zaɓe saboda kuɗi babban matsala ne, domin in ka ba da kuɗi aka zaɓe ka, ko kai ka anshi kuɗi kai zaɓe, wanda ya baka kuɗi yana nuna maka cewa wannan shine ƙarshen zamana da kai, na baka kuɗi na biya ka, ka saida min kuɗa kai kuma da ka saida ka nuna cewa baka kishin kanka, baka kishin ƙasar ka, baka kishin iyayenka da kakanninka, ka saida su kan naira ɗari biyu ko naira dubu biyu a je a shekara 4 ana abun da baka iya cewa komi.
Rundunar 'yan sandan ta saki wasu bidiyoyi huɗu da aka naɗa daga wuraren tsayar da ababen hawa bayan faruwar lamarin ranar Juma'a, waɗanda tsawonsu ya kai sa'a guda. Bayan sakin bidiyon ne kuma aka ƙaddamar da zanga-zangar lumana a birnin, inda wasu masu zanga-zangar suka toshe manyan titunan birnin, bayan wasu da aka samu a wasu wurare a faɗin ƙasar. Da yawa daga cikin masu zanga-zangar na riƙe da kwalaye suna neman yi wa Mr.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da duk wanda ya ba kuɗi kai zaɓe komi yayi akwai hannunka ciki, domin addalu alal khairi ka fa'ilihi waddalu alal sharri ka fa'ilihi.
Nichols adalci da kuma kawar da zaluncin 'yan sanda. Magajin garin birnin Memphis ya ce daga watan Oktoban shekara ta 2021 zuwa Janairun shekara ta 2022, rundunar ta kama mutum 566 da ƙwace wa mutane tsabar kuɗin da suka kai dala 100,000 tare da ababen hawa 270 da makamai 253.
Wanda ya shirya aka aikata alkhairi to kamar shi, wanda ya taimaka aka yi sharri to duk abin da aka samu yana da shi na kamsho. Allah subhanahu wataala ya tsare mu, ya ba mu ikon zaɓen shugabanni na gari, ya sa mu zamo masu adalci mu kanmu da kanmu kafin ma shugabannin insha Allah.
Ɗaya daga cikin jami'an da aka kama kan zargin kashe Mr. Nichols an taɓa kai shi ƙara bayan da wani mutum ya zarge shi da dukansa a lokacin da yake fursuna shekara 8 da suka gabata. Wata motar ɗaukar kaya ta faɗa kan gadar Ojuelegba a birnin Legas da ke kudu maso yammacin Najeriya. Hukumar Kula da Zirga-zirgar Ababen Hawa ta jihar ta ce jami'anta na aiki domin ceto rayuwar waɗanda lamarin ya rutsa da su. Rahotanni sun ambato babban sakataren hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Legas ya ce mutum tara ne suka mutu, ciki har da ƙananan yara guda biyu. "Bayan mun hallara inda lamarin ya faru, mun iske motar ɗaukar kwantena ce ta faɗa kan wata motar fasinja," inji sakataren hukumar bayar da agajin gaggawar ta jihar. Rahoton sun ce motar na cikin ɗaukar fasinja ne a lokacin da motar ɗaukar kwantenan ta ƙwace wa direban inda ta faɗa kan gadar. Masu sauraron mu, don Allah ku taimaka ku danna mu alamar like da subscribe, domin ta haka ne za mu ringa samun ƙwarin gwiwa wurin kawo muku sabbin shirye-shirye ingantattu.